Bani da wani kalamai da zan gaya ma Mai Takwasara na kwantar da hankali.
Yawa.
Abu guda nike roƙonsa, Allah ya hore mai hanya ya kama sana'a don yanzu dambe sunan Mai Takwasara ne annan, ba dambe annan ba. Ni mai kurara Alasan cewa ya buge Mai Takwasara, na rantse da Allah ni ban ga jarumtarsa wani Alasan wani Mai Takwasara ba, ni dai a rayuwana.
Ko shakka babu, tashar Efon to kake kallo a cikin shirin nan na wato fira da fitattu da kuma masu ruwa da tsaki a harkar dambe. Makon da ya gabata an yi batun ajon babba daga ɓangaren wato Jamus, wanda aka samu halartar 'yan dambe waɗanda suka zo domin nuna kara daga ɓangaren Jamus, sannan Gurmaɗa sun zo domin dama a kodayaushe idan ana hira da arewatawa za su ce abokan dukan su ne dai wato Gurmaɗa. To sai gashi an yi kicibis, to aka zo sai aka samu ruwan sama. To mun iya cewa jinkiri ya zama alkhairi, domin mun ƙara samun jerin gwano na 'yan wasan dambe waɗanda za su ƙara wato baiwa hammata iska. Amma fa a wannan satin insha Allah ko da ruwa sai an buga, saboda ni ganin nake ma dambe cikin ruwa ya fi buga, wato ya fi daɗi. Ina tare da Baba Labaran ɗan Gwamba da kuma Idris Ɓamɓarewa a mai gidan damben jihar Nasarawa ɗin, domin mu ɗan taɓa kalma ɗaya ko biyu dangane da wato hasashe da kuma irin wasan da ke faruwa. Shi dai sharhi zai yi. Ya ce shi kowa ni ban sani ba ko yana da ɓangare, amma dai ni dai da wannan samu da ɗaya ne. Idris Ɓamɓarewa shi kuma tsoraci ne, ni tsoron jamawa yake yi, dan da an taɓo jamawa shiru yake, sai fara haka haka na ya fara istighfari. Ba barka da kasancewa da kai.
Barka ka dai, Alhaji Abubakar.
Ba Idris Ɓamɓarewa, barka da kasancewa da kai.
Barka da Abubakar.
Yawa, kai ma yau an ci sa'a magana ɗaya biyu.
Abubakar farin wata.
A bari mu fara da kai, tunda dai muna maganan ka shigo ana tsaka da wato shirye-shiryen fara ajo. Yan kallo suka ji ka ce an ɗaga ajo an dawo da shi wannan Lahadin. Me ya faru? Waƙa bakin mai tafi daɗi. Tun auren ya kamata in tambaye ka, amma dai ne nauyin baki.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, sarkin yaƙin kuma injiniya A.S. Sule, sarkin yaƙin kuma mai girma Dr. Bello Bodejo, sarkin Fulani na Afirka gaba ɗaya. A sarkin bariki kuma na jihar Nasarawa. A
Wannan sarauta sauran rawani, naɗin rawani, za ku zo naɗin rawani.
Akwai rawani mana, kwantar da hankali ka, gaggawa kake.
Yawa.
Wannan wasan da muka shirya wannan sati, duk wanda za mu mai ajo, walau kudu walau arewa walau gurmaɗa walau kuma makaɗa, idan aka yi ruwa har ya kai ƙarfe 11 ana ruwa, za mu ɗaga. Saboda menene? Duk abin da muke muna yi ne don ɗan bai samu.
Ko wanda ake wa ajo samu.
Wanda ake wa ajo ya samu. So mun ɗaga wannan ajo zuwa wannan sati, kuma alhamdulillahi mun gode wa Allah, 'yan damba kudu da arewa da gurmaɗa sun ba mu haɗin kai. Tun da ake ajo babu ajon ma da na ji daɗi. 'Yan dambe arewa sun ba da haɗin kai, sun zo da yawa, kudu sun zo da yawa, arewa kuma a gurmaɗa sun zo da yawa. Na ji daɗin wannan abin saboda shi babba mutum ne wanda ke zaman lafiya da kowa, wanda kuma mun za mu haɗa wasanni da yawa a wannan damben. Akwai damben Buhari Shagon Ɗan Yalo wanda muka haɗa da Dogon Messi, akwai kuma damben Alin Bata Isaka da shi da Dogo Aleka, akwai kuma damben Dogon Shamsu. A dambe dai mun haɗa dambe ɗaya ɗaya kamar guda 30 na manya, kuma mun haɗa damben matasa. Kuma alhamdulillahi da kudu da arewa da gurma da duk 'yan dambe sun zo. Kuma babu abin da ya mun daɗi, 'yan damben da ban yi zaton ma za su zo, za su suka taso. Akwai wanda wallahi ko kira na ma ba su yi na ba su kuɗin mota ba. Kamar su ɗan Aliyu ɗan Shago sun taso, su Shamsu Autan ɗan Bunza da su Dogon Shamsu. Gaskiya na ji daɗin abubuwan da 'yan dambe suka yi daga jihar Kano zuwa jihar Katsina da kuma nan birnin tarayya Abuja, wato daidai kenan. 'Yan dambe sun ba da haɗin kai sosai, da kudu da arewa sun yi ƙoƙari kuma sun ba da muhimmanci. Kuma in Allah da wasan da za mu yi wannan satin ya fi na kowane sati in masha Allah. Saboda haka ina kira ga masoyan kallon damben gargajiya na Najeriya su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa.
Ka gama?
Ci gaba.
Ka gama?
Na gama.
Ka san Eh, amma ka san dalilin sana ajiye baba nan?
Amma ai ka san zan dawo kuma.
Hira ce za a yi ta kai, dole a baka a baya. Ka san dalili?
To.
Za ka ce kana da tsoro, kawo gani. Baba.
Mala Alhaji Abubakar.
Yan kallo.
Na'am.
A lokaci wasu 'yan kwanaki kalilan bayan Gurmaɗa sun gama cikawa arewatawa baki, musamman yadda ake gudanar da masarauta. Dogon Dogo ya cika baki, ya yi kalamai, ya nuna su da yatsa, ya mai da Alhassan inda ya kira shi da mace. Aka kira Garkuwar Kurma, ya kira Ali Kanin Bello dan kokowa shahararre makuwa daga jihar Zamfara. Kwatsam Komawar dogon dogo sai Garko Goje, wato ai kullum ya ciki da shi. Sati mai biyowa, ko in ce dan na gaba, Alasan ya kawo da Mai Takwasara. A daidai wannan a iya cewa bakin arewatawa hannan wato munna kenan.
Murna.
Cika bakin da ake ganin da suke yi, kana ganin cewa wannan ya isa ya rufe bakin Gurmaɗa, sannan kuma ta kai gabar da yanzu a iya cewa Gurmaɗa su kuma su huta tukuna su sake shiri? Ga ka ga duniya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Alhaji Abubakar, wannan tambayar da kai Muhamma na ji daɗin ta sosai da sosai.
Yawwa.
Ka san daɗin da yasa na ji nata?
A.
Da arewa da Gurmaɗa da kudu, kowa baya yi sai da wani.
Na. A cikin waƙar taka?
Eh, kowa baya yi sai da Wallahi babu shi.
wani baya yi in babu wani. Na'am.
To amma babban abin da annan, shin dogo da Mai Takwasara da an ka buge da dogon dogon da an ka buge su, shin cikin damben sarautar ne an ka buge su ko kuma a'a damben kasuwa ne?
Ba na ɗauki kamun kambuda, ina so in tafi cikin sarauta. Zan iya cewa me alamu ke nuna cewa kake gani a wannan damben ta sarauta, ina ka fara hasashen ta? A'a, ina magana cika baki da nuna cewa damba sai nan.
To.
Ina magana kaga ba na tafi in sarauta ne, zan iya ce ma to ina kake tunanin sarauta ta faɗa?
To alhamdulillah.
Ka gane yanzu magana?
Alhamdulillah.
Ka gane ina magana?
Ka san ita dambe ga kowa juyowa take yi.
Na.
Gurma da biye da sun ka cika baki, sai Allah ya ɗora Jamus a kansu. Hakanan Jamus sun ka kuskura sun ka cika baki akan Gurmaɗa ko kudu, sai Allah ya ɗora ma wa'annan da sun ka cika baki, saboda ba su ke yi ba, Allah ke yi.
Kafin nan, kai mawaƙi ne, zan ma wata tambaya.
To.
Amma bari je ga Ɓamɓarewa. Ɓamɓarewa, kai ka daɗe kana dambe, in ce harkar dambe, kana ganin dambe ta yiwu a ce ba cika baki a cikin ta?
To duk ɗan damben da bai cika baki ma ba mene.
Na'am.
Saboda ai tun zamanin manya-manyan 'yan dambe kamar su Mamman Sa'in na, wani lokaci wani ma ya fi son ma ya ji kirari ma fiye da dambe.
Na'am.
Saboda wannan kirarin yana sa mutum ya yunkura gobe ya yi wani abu daidai. Kamar makaɗa na da, bai yiwuwa ma a tashi dambe ga makaɗi kawai ya kwashe kaya ya ce wai an tashi. Saboda makaɗanmu na da za ga an hira har ƙarfe 9. Wannan zai zo ya yi kirari, ya yi ƙuri, a ɗauko abokin damben shi wanda zai yi, ya yi ƙuri. Wannan abin ma kuma yana ƙara kawo 'yan kallo.
To kila a daidai gaban nan baba akwai kila dalilin da yasa da san ka taɓa wani ƙorafi, ba zan iya mantawa tun ana ƴan lemu. Akwai wani ɗan dambe da aka ɗauko kiɗan shi ma ya ma fito cikin riga, ya tuɓe riga ma ya zama aiki.
Sai rena wa mutane wayo ba.
Ni ban ci. Ka san akwai inda nake togewa.
A to ka togewa.
akwai inda Yawa. Wannan ƙarshen kirarin da ake samu ga 'yan dambe, a iya ganin shi na kasu a harkar dambe.
Eh, rashin yin sa ba?
Eh.
Eh.
To me tasiri?
Sannan kuma kafin in baka wannan amsan, bari in dawo baya daidai da maganar ciyama Ɓamɓarewa. Inda yake cewa kamar rashin kirarin nan, makaɗan da sun yi wannan abu, i gaskiya ne. Sannan kuma 'yan damben da yake cewa suna proud su ce gobe zan yi kaza ko kuma ni da wani zan masa kaza. Ɗan damben da ba irin na yanzu ne ba. Su kawai sun tsare wannan abun da sun kasa gaba, ba su da wani abu da a gabansa, sannan ba su shaye-shaye. To amma yanzu ka je don kana proud, kana a banza a banza.
Wannan illa ce mai girman gaske wanda ya kamata a taɓa ta.
Yawwa.
To amma akwai abin da na san cewa yanzu yana cikin zuciyarka. Za ka yi mamakin cewa na gaya wa duniya labaran yanzu fa ya tarajo su kalamai da zai ga Mai Takwasara an yi zo tsaya a gaban shi wanda zai kwantar mai da hankali. Haka ne?
Eh, bani da wani kalamai da zan gaya ma Mai Takwasara na kwantar da hankali.
Yawwa.
Abu guda nake roƙonsa, Allah ya hore mai hanya ya kama sana'a. Don yanzu dambe sunan Mai Takwasaran ne annan, ba dambe annan ba.
Idan a waƙa ne, shi yasa nake so in ce dole akwai wata kalmomi, saboda abin da yasa na faɗi wannan maganan, Lamarin yana cikin tashin shi ya je daidai Bahagon Mai Takwasara ya kwantar da shi. Amma da ya zo gaban ka, me ka ƙara mai da cewa garin yaya, sai ka kaddara, sai ka ce kadara ce. Yau da gobe, ka ce yau da
gobe ta yi halinta. To shi ma Mai Takwasara ai yau da kullun ce. Da lokacin da Mai Takwasara yana Mai Takwasara, irin damben Alasan yake so wallahi. Don yanzu za a yi ta a ƙare. To yanzu ƙarfi ya ragu. Dukan da zai wa Alasan ya cinye, wallahi in Alasan ya masa shi ba zai cinye ba.
Saboda shekaru.
Saboda shekaru.
Baba Dan Moya daji yana gaya wata kalma da ya faɗa, kai da kalmar da ya faɗa. Yake cewa wai dan jika kaka ne.
ya buge kaka A'a, baba dai yayi gyara. Don yaya ya bugi kan, don kane ya bugi yayan shi ya faɗi.
A amma kuma zai zama uba, in bai zama kaka ba zai zama uba.
Zai zama uba.
Yawa, zai iya zama
Zai zama uba. Shi yanzu duk wani mai kurara Alasan cewa ya buge Mai Takwasara, na rantse da Allah ni ban ga jaru tasa wurin Alasan wurin Mai Takwasara ba, ni dai a rayuwana.
Saboda me?
Yawwa, saboda yanzu shi duniya take yi da shi, shi kuma Mai Takwasara yayi ƙasa. To yanzu in ya buge Mai Takwasara, kuri me zai yi? Ga wanda zai buge nan.
A'a, to amma na daga cikin ƙura adaka ta Gurmaɗa.
Babu wani A'a, babu wani ƙure adaka.
ƙura adaka su ne. Ba
Ka tuna Mamman ɗan Sanyin na sanda yayi sanyi, Jafaru ya yi mai kisa biyu. An yi haka ko ba a yi ba?
An yi.
To Jafaru kuri me zai yi nuna cewa ya kashe Mamman, in dai shi ɗan arziki ne kuma wanda ke tuna cewa shi yaro ne mai jini a jika, ya za iya kuri ya buge Mamman?
Dan kallo zai iya cewa yanzu akwai wanda kake so ga Alasan cewa shi zai buga yayi sunan.
Ni akwai shi.
Ba shi, ga mana shi.
Ni Dogo ne nike son in ga ya buga in san zarun ta kasa ta.
Dogon Dogo yaron
Dogon Dogo kawai shi ya rage masa, sai Bahagon Zayyano, su kaɗai ne sun ka rage masa a Gurmaɗa. Amma in kisa 30, in 30 zai yi wa Mai Takwasara, ni wallahi.
Akwai Bahago Mai Takwasaran ma da akwai.
Akwai Bahago, yawa, akwai Bahago Mai Takwasara. Su wayannan su zai kashi duniya ta ɗauka, ko wani ɗan kallon Jamus ya hito ya yi kuri cewa Alasan ya kashi ne, amma don wannan da ya kashi Mai Takwasara, wallahi bai yi kuri ba. Tsakani da Allah babu wani ɓoye ɓoye.
To jama'a na zama a bayan karar Lahadi, ka sani?
Allah ya kawo su, za su sha labari gobe jibi.
To jama'a, Baba dai labaran ya faɗi mai abin da zai faɗa. Kuma ni din abin da tambaye ba ni tambaye ko dai a Labari ne biyu labari.
Kai ka tambaye ni.
Ni ma ba wai na kawo saboda
Kenan kana tsoro kenan.
Ba tsoro yake ba, kana ce. To kamar yadda muka faɗa cewa, kamar yadda Idris Ɓamɓarewa ya faɗa cewa a damben da aka sanya saboda ruwa aka ɗaga wani dambe, muna ga muku waɗannan jerin gumurzun dambe da Idris Ɓamɓarewa ya wato ya gaya mana, in dai lokaci yayi, insha Allah za a fafata su. Duk da dama a wancan lokacin ma duk da an yi ruwan, amma ba a fasa buga damben ba, sai da aka buga waɗannan damben ga waɗanda suka zo, saboda ɗan kallo ko ɗaya ko biyu ne an dukufa wajen biya mai buƙatar shi ko kuma a sauke haƙƙin da ya rataya akan mai gidan kallo, wato mai gidan kallo tun da ya biya.
Nan ina da maganar da baka tambaye ni ba.
To
Maganar da baka tambaye ni ba ita ce nake so in faɗa ma masoya.
To a gurguje kafin a shiga sallah.
Eh, yawa, masoyan shi babba ko masoyan arewawa gaba ɗaya. Dan Allah su zo su wa wannan yaron kara wanda an ka aza dambensa satin da ya wuce ba a samu ba saboda yanayin ruwa. In Allah ya ba da iko, da Allah masoya ku zo kuwa wannan yaron kara. Wallahi masoyin Jamus ne na gani kashe ni. Kuma Jamus ɗin ne na gani kashe ni. Don haka iyayenmu, iyayen gidanmu irin su Alhaji Zurmi, kai don shi ɗaya ne dai shugaba da na ambace shi, na ambace kowane Jamus da a Najeriya ga gaba ɗaya. Don haka muna muku marhabin lale da zuwa. Allah ya kawo ku lafiya.
In an bari kai ai an sallame ko tunda dai.
To muna kira ga masoya su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa wannan sati. Kar ku bari a baku labarin wasan da za a gabatar a wannan sati. Ɗan damba suna nan kudu, arewa, Gurmaɗa, rindum, sai kun zo.
Masu kallon mu, ni zan kulle da wannan tambaya ce ga jamawa, ku bani hankalinku kuma ku matso ku shiga comment section. An kira wa Alasan kusan jerin jaruman dambe daga Gurmaɗa guda huɗu ko uku. An kira Bahagon Zayyanu, an kira Dogon Dogo, an kira Bahagon Mai Takwasara, wanda ana ganin cewa nan ne wai jarumta take. Shin kun yadda kisan wannan ne zai fito da ƙara jarumta Alasan?
Ƙwarai kuwa.
Na biyu, kun yarda cewa wa kuke ganin cewa ya kamata a wanda ya tsaya muku a nan ɗin kuke so Alasan ya fara kawo muku su a cikin waɗannan mutane guda uku da aka ambata da ake ganin cewa sun hana Alasan kaiwa inda ya kamata ya kai a matsayin jarumi, duk da ana ganin cewa ya buge ƙura a daka Gurmaɗa? Dan ni a wajena ni na ce Gurmaɗa shi aya, wato Mai Takwasa shine ƙura a daka Gurmaɗa. Dan Gurmaɗa in ka ja kai ma ka sa a comment section. Suna Abubakar Adam Funtuwa, ku ci gaba da bibiyar tashar mu ta AA Funtuwa TV da sauran tashoshin da kuke kallon wannan wasanni. Na baku lafiya, bisalam.